Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da aka murza a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai da kuma wasa ɗaya tak da za mu duba a gasar cin kofin Europa, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Sociedad a wannan gasa. Amma kafin sannan, kafin mu dubi karawar Manchester United da Real Sociedad, kafin mu tsunduma wannan wasa mu ji bayani daga bakin mai horo Ruben Amorim da shirin ƙungiyar ta Manchester United na tunkarar wannan wasa, dole ne mu tsunduma gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, dan ko a gidan giya akwai babba ƙwarai da gaske. Gasar cin kofin zakaru ita ce gaba da gasar cin kofin Europa ƙwarai da gaske a nahiyar Turai. Dole mu dubi gasar cin kofin zakaru buga shin menene abin da ya faru a wannan gasa, wacce waina aka toya a wannan gasa, kuma ina ne wainar ta fitowa ƙwarai da gaske a daidai wannan gabar. Sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona an kai ruwa rana ƙwarai ku da gaske, amma duk da haka ƙungiyar ta samu nasara a wannan karawa. Dole mu tsinduma cikin wannan wasa mu ga shin menene abin da ya faru, ya aka yi ƙungiyar ta wato Barcelona ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Benfica da ci tak mai ban haushi, ta kuma shiga zagaye na biyu na wannan wasa da tazara mai kyau a hannunta tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Benfica a wannan gasa na cin kofin zakaru zagaye na 16. Za mu dubi waɗannan bayanai, kalaman mai horo Hansi Flick, duk muna ɗauke da su a cikin wannan faifan bidiyo insha Allah idan ka kasance tare da ni. Daga nan ko dole mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, inda ta yi tattaki har zuwa birnin Paris ta ƙasar Faransa, ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG da ci ɗaya tak mai ban haushi ita ma. Ka san me, Liverpool sun sha wuya, amma alajin Allah a ƙarshe menene abin da ya faru? Wanda suka fi sanin dabara, suka fi sanin abin da ake buƙata, suka fi sanin menene abin da yake a bakin layi a wannan kara tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu, sun tafi gida da abin da ake so. Ƙwallo ɗaya tak ya zama bambanci tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu a wannan mataki, ko shakka babu. Za mu dubi wannan kara mu ga yadda aka yi ƙungiyar ta PSG ta mamaye wannan wasa ga baki ɗaya, amma a ƙarshe ta gagara zira ƙwallo, kuma ɗan wasa Harvey Elliott ya ceci ƙungiyar ƙwallo gaba ta Liverpool ɗin ƙwarai da gaske a wannan wasa. Daga nan ko sai mu dangana gasar ta cin kofin Europa, mu dubi sansanin ƙungiyar ƙwallo gaba ta Manchester United, menene abin da yake shirin faruwa wannan wasa da za su murza da ƙungiyar ƙwallo gaba ta wato Real Sociedad a filin wasa na Anoeta a can wato yankin San Sebastian da ke ƙasar Sifaniya. Bayan nan za mu dubi bayanai daga cikin sansanin Arsenal, kafin kuma mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea mu ji bayanai su ma. Shirin su na tunkarar gasar cin kofin Conference ta nahiyar Turai din shi ma gasa ne wanda ya kasance kanin gasar cin kofin Europa. Za mu dubi duka waɗannan bayanai idan ka kwantar da hankalinka insha Allah. Har a sansanin City akwai bayanai ƙwarai da gaske, duba da cewar ƙungiyar ta Manchester City a daidai wannan gabar tana hango shekaru masu zuwa ne, tana kallon makomar ƙungiyar a shekaru masu zuwa a daidai wannan lokaci. Za mu dubi waɗannan bayanai ɗaya bayan ɗaya insha Allahu, mu ga ina ne zancen ya kwana, mu ga menene abin da yake shirin faruwa da ma abubuwan da suka faru daga sassa daban-daban a duniyar ƙwallon ƙafa, ko shakka babu. Mamamu wakilin sarkin yaƙin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a ƙasar wato Libya, tabbas saƙon ka shigo kuma muna godiya 100% ka ce a ci gaba da ka bayani. Dole za mu tsunduma cikin sansanin Real Madrid, su ma ba za a bar su a baya ba, dan ba tabbas akwai sauran burbuɗin bayani da muke ɗauke da shi bayan nasarar da suka samu na doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid da ci 2-1, wasa da suka fafata zagaye da farko tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu a wannan gasa na cin kofin zakaru. A cikin sansanin Barcelona, saƙonni sun shigo daga sassa daban-daban. Wannan nasara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Barcelona ta samu na doke Benfica da ci ta mai ban haushi shi tabbatar da cewa sakonnin sun shigo. Kowa yana ƙara nanatawa. Data yayi tsada, don haka dole su riƙe wuta. Eh, kamar yadda Alhaji Aliyu Salamu ta Gombe ya faɗa, nace sai dai mu yi godiya kawai, idan ba ku shikenan shafin sai a rufe ta kawai gabaki ɗaya, amma dai sai dai mu yi godiya kuma mu addu'a Allah ya saka da alheri a wannan mataki. Alhaji Aliyu Salamu ta tabbas saƙon ka shigo, muna godiya 100%. Baban gida Dida na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, ko an doke kuma kai ka ba hakura kake wa dama, to saƙon ka shigo, muna godiya 100%. Nura Wailara na Barcelona ya ce Barcelona ita ce biggest club in the world. Nace babu musu, tunda kun samu nasara kun doke Benfica shikenan, magana ya riga da ya kare, ranan ku ne, duk abin da kuka faɗa an yafe muku. Eh, ƙwarai da gaske magana ya riga da ya kare tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da Benfica a wannan wasa na farko ƙwarai da gaske. Shi ko Salisu Duniya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ya fi sahun wato ɗaya daga cikin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid Isa Muhammad, wanda dukansu mabiya wannan shafi ne ƙwarai da gaske. Shi ma rigan sallah na a sama. Yawa da ina ta nazari akan maganar rigar sallah da diddididi, amma tun da Isa Muhammad ya kama wancan hankali na kwanta. Isa Muhammad da ƙasar Turkiya ba, tabbas tun da wannan rigan ta zo hankali na kwanta, gashi yanzu an ƙara mota.
Habawa ba za mu iya jiran sallah ma yanzu ba yanzu ai. Dole ne kawai za mu sharholi. Kai ka sani in muka saka riguna muka fito, 'yan matan nan duk sai su gudu. Amma yanzu aure zan yi, na daina wannan harkan gaba ki na watsar, na riga na samu wanda nake so yanzu. Na tasa aure ne a gaba sai inda ƙarfi na kare. Kai mu ajiye wannan bayani a wannan mataki, mu gode wa Salisu Duniya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Riga na ta zo, an ba tela ma yanzu haka yana kan aiki a kanta. Shi ma tela na masa gargaɗi, nace ba na son wasa, ka san ni babu wasa a lamari na ko na minti guda ce ni oga ne. Nace to shikenan, tunda ka san ni waya magana ya riga da ya kare. A cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona babu wasa ko na minti guda su ba. Ina ga maka abin da suka fita yi shine sun fita wannan wasa da zammar za su samu sakamako mai kauri a cikin sa. Shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona bana tabbas saƙon ka shugaba, muna godiya 100% ko shakka babu. Kai ka san dole ne irin waɗannan nasarori bayan da za a yi su idan shugaba bai magana ba. To tabbas shugaba muna godiya, shi da kansa a hutun rabin lokaci ce akwai damuwa fa. Yau wani ci basa kar ka damu, wasa ne za a buga yadda za ta kasance, kuma gashi sakamako ya samu. Tabbas ba na muna godiya 100% a wannan mataki da wannan sako naka. Amma kuma idan muka ce za mu tsaya mu gode maka ba mu magana dangane da wannan kara ba, ba mu kyauta maka ba kai ma ko da minti guda. Kwarai ku da gaske ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da mutum goma sun murza wasa har mintuna ɗaiɗaiɗai har sama da minti 70 a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica. Da mutum 10 suka tsira da wannan sakamako na ci tak mai ban haushi, kuma ya zama da cewa ba a zira musu ƙwallo a raga ba a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica. Idan ka ji ana kiran ƙwararren rawa da ƙungiya take taka a wasa, to wannan shine ƙwararren rawa. Tawagar 'yan wasan Barcelona sun nuna ƙwarewa ne a wannan wasa. Abin ya yi matuƙar bani mamaki, musamman idan kai la'akari da cewar tawagar ɗan wasan da yawa daga cikin su ba su taɓa tsintar kansu a cikin irin wannan mataki a gasar cin kofin zakaru ba. Amma kuma maganar Nura Wilari mai horos wanda yake bakin layi tabbas shine kasance bambancin a wannan wasa ƙwarai da gaske. Kuma na goyi bayan bayanin sa 100% saboda mai horoswan tabbas akwai tsayawa da zai a bakin layi ya dinga ba da bayanai gabas da yamma kudu da arewa, yana ga 'yan wasan abin da za su yi. Kuma bayan wannan jan kati, ka san kafin sannan ma an fara wasan wuta wuta ne, an fara wasan ne tare da kare jini biri jini da kuma tashi faɗi da aka ta yi a farkon wannan wasa. Dan ka san tun a sakannin farko, 'yan dakikokin farko, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Benfica ta kai har zira ƙwallo ma an ture. Mai tsaron raga wato Szczesny ya tura wannan bugun da aka kai masa harin zira ƙwallo. Tun daga nan kasancewar akwai rikici a wannan kara. Lewandowski shi ma ɗaya ɓangaren ya kai harin zira ƙwallo, mai tsaron ragar ƙungiyar ta Benfica ya taka rawar gani, ya taka masa birki. Amma ba nan rikicin ya tsaya ba, sai da aka ba da wannan jan kati wa Pau Cubarsi. Alhaji Aliyu Salamu Hudu da ya kira ni, tambayar sa na farko shine maganar jan kati. Nace masa jan kati jan kati ne tsakani da Allah. Amma na ga akwai wanda suke korafin cewar ƙwallo da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica ta karɓa daga hannun Frenkie de Jong akwai laifi da aka tafka, wanda wannan laifi ya kamata a ce alƙalin wasa ya koma ya duba shi. Nace to alƙali dai bai koma ba, ya rufe wannan shafin. Amma kuma wannan ƙwallo dukan da Pau Cubarsi ya maganar gaskiya jan kati jan kati ne. Ba ma wani maganar dogon zance, ba wani maganar korafi a wannan mataki, jan kati kan jan kati ne. Dan ka san shine mutum na ƙarshe, kuma ya fita ne daga shi sai mai tsaron raga. Kuma duk inda ɗan wasa ya kai harin wato taɓa ƙwallo a wannan wurin bai same ta ba, ya taɓa kafan ɗan wasa, jan kati ne kai tsaye. Kuma abin da alƙalin wasa ma yake nan ya danna masa jan katin sai sallame shi, ya ce ka tafka ba mu wuri fa Cubarsi. Shikenan Cubarsi ya fita daga cikin wannan karawa, jan kati ta tabbata, ya sallame shi. Dan wasan kuma zai rasa wasanni uku masu wato na gaba da ke tafi a gaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Kaga zai buga wasa fa sai wasan kusa da na ƙarshe na biyu kenan, tunda zai rasa wasa na biyu kwanci sai wasan ƙarshe ma in zai dawo zai buga wasa, sai in Barcelona ta kai wasan ƙarshe dan ba kuskure nake ba. Kaga zai rasa wasa na biyu a zagaye na 16. Wasannin dab da na kusa da na ƙarshe quarter final duka zai rasa su. Okay, sai wasan kusa da na ƙarshe semi final idan sun kai ne zai da buga wannan kara da Barcelona za ta yi. Amma bayan nan Hansi Flick da yake bakin layi, sauyinsa na jira in gani, dan ina zaune lokacin gabaki ɗaya nazari na akan wane ne za a cire. Ina ta lissafa a cikin tawagar na cin an taɓa Lewandowski, an taɓa gogewa a gaba, Rafinha ba zai taɓa fita ba ko da wasa. Wannan menene sunansa, Pedri shi ma ba zai taɓa taɓuwa ba, shi da Frenkie de Jong ba za a taɓa taɓa su ba a cikin tawagar Barcelona a saka ɗan wasan baya. Ina tunanin watakila Lamine ma, watakila shi dan shi a gefe yake da sauransu kaza kaza. Nace to in ba shi zai taɓa ba sai dai Dani Olmo. Ai ko sai gashi an ɗaga allo Dani Olmo ya fito. Nace to fa Dani Olmo yanke hukuncin cirewa kenan. Nace to bari mu ga ya wasan zai kasance. Kuma abin da ya burge ni shine bayan wannan sauyi da ya saka Ronald Araujo ya saka shi a ɓangaren tsaron baya, sai suka koma buga 'yan wasa huɗu a tsakiya, Huɗu a baya, Lewandowski shi kaɗai a gaba. Lamine Yamal idan ka lura bayan jan katin sakkowa shi ma yake sosai, yana taya Barcelona tare gida, wanda wannan shiri na tawagar shine ya taimaka ƙungiyar. Kuma dole ka ɗora alhakin akan mai horo su Hansi Flick, wanda shi lissafa abinsa ya ba da bayanan wa 'yan wasan suka fahimta kuma suka aikata hakan a cikin fili. Shi yasa Yamal ma shi karan kansa ya gagara komai a wasan, saboda ya fi mai da hankali wajen taimakawa Barcelona ta tare gida a wannan wasa ba ma amfani da ƙwallo ba, wanda wannan ya kasance wani abu ne da ya zo masa karan farko a cikin tawagar ƙungiyar ta Barcelona tun lokacin da ya zama jan wuya a cikin wannan tawaga. Magana ta gaskiya a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona kenan a wannan mataki. Shi yasa nake maka ƙwararriyar rawa ce jerin 'yan wasan suka taka, musamman 'yan tsakiyar fili. Frenkie de Jong da shi da Pedri. Idan baka jinjina musu ba, ban san wa zaka jinjina ba, kuma ban san me za a gamsar da kai a cikin tawagar Barcelona ba. Kaga wannan Pedri, kaga Pedri jan wuya ne. Ka manta duk lamari kullum idan Pedri ya buga wasa, ƙara jaddada nagartansa yake da kuma iyawansa a cikin filin wasa, ya nuna wa duniya abin da yake ɗauke da shi. Kuma dalilin da yasa tun a farin farko ake masa kallon cewar yana da nagarta da abubuwa daban-daban da zai iya bayarwa a duniyar ƙwallon kafa a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Frenkie de Jong ba bani mamaki. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica sun yanke hukuncin zuwa a taka tare da su, su takura wa tawagar 'yan wasan Barcelona, su je su bi su a fafata irin kankan kaɗin nan jiki da jiki za a haɗa. Duk lokacin da suka mallaki ƙwallo su tilasta musu su fasa wannan ƙwallon. Amma billahi lazi a haka ana tankaɗan su Frenkie de Jong ɗin nan da shi da menene sunansa Pedri, haka suke buga ƙwallon a tsakanin su. Ana nan ana wannan bakan, ana ƙoƙarin shuka tsiya ƙwarai da gaske a cikin togar ƙungiyar ta Barcelona. Dama guda ɗaya tak da Rafinha ya samu, ita kaɗai tak ya tabbatar da cewar Barcelona ta shiga gaba. Kamar yadda ɗan wasan ya faɗa, ya ce ya san Barcelona tana da jan kati, ya sani za su samu dama, to wannan dama shi da ya ce idan ya same ta ƙwarai da gaske dole ne ya tabbatar da cewar an ƙirga ta, dole ta shiga lissafi, dole allo ya sauya. Shine abin da ya tabbatar da cewa yayi a cikin wannan kara ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Abin da ya bani mamaki da shi kuma shine a wannan kakar duk gasar cin kofin zakaru jimilla idan aka haɗa ƙwallaye da aka zira da tallafin zira ƙwallo, babu ɗan wasan da ya kai ɗan wasa Rafinha ba da tallafi da kuma zira ƙwallaye jimilla idan ka haɗa su guri guda. Abin ya matuƙar bani mamaki gaskiya. Nace eh, kuma ya taka rawar gani ƙwarai da gaske idan na tuna karawansu da Bayern Munich, wanda wannan wasan uku rigi sai zira. Na tuna wasan su da Real Madrid guda biyu a wannan kakar ya zira kwallaye duka a cikin waɗannan jerin wasanni, wasan ƙarshe da kuma wasan da suka murza a gasar cin kofin La Liga. Karawansu da Atalanta ya ba da tallafin zira ƙwallo ƙwarai da gaske. Duk wani babban wasa da Barcelona ta buga a wannan kakan a dukkan gasanni, dan wasa wato Rafinha ya ba da guduma gagaruma, ya kuma taimaka ƙungiyar a daidai wannan lokaci wajen ganin cewa ta samu abin da take buƙata a daidai wannan gabar a halin yanzu da ake fafutukar neman lashe kofuna. Kai wannan nasara ne mai matuƙar muhimmanci wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, wanda ya kasance karo na farko da ƙungiyar ta murza wasa da 'yan wasa mutum 10 a wajen gida ta kuma samu nasara har sama da mintuna 70 da ta murza. Mai tsaron raga Szczesny, idan ba mu jinjina masa ba za mu jinjinawa? Kai Szczesny yayi bala'i a wannan karawa. Alhajin Allah, harin zura ƙwallo 26 ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica ta kai. Harin zura ƙwallo 29, ya tura takwas daga cikin su wanda kai tsaye an zo zura masa su ne a ragarsa, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Wanda wannan wasa shine wasa na farko da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta murza ba a zira mata ƙwallo ba a wajen gida a wato gasar cin kofin zakaru bayan wasannin rukuni tun shekara ta 2019. Malam Szczesny yayi bala'i, kuma na ji mamaki ma da na ga an ba Pedri gwarzon dan wasa a wannan kara ba shi Szczesny ba. Amma duk da haka Pedri ma ya taka rawa ƙwarai da gaske. Ko wane ne samu a cikin su, tabbas lissafin ta kai wa Barcelona su dai dama abin da suke buƙata shine nasara a wannan kara, ko shakka babu kuma sun same ta. Dama ne mai kyau a hannunsu na tsintan wato tikitin dangana wasan zagaye na gaba dab da na kusa da na ƙarshe kwata final a filin wasan su a gidansu, filin wasa na Montjuic, a daidai wannan lokaci a mako mai zuwa, idan har suka samu nasarar doke ƙungiyar ta Benfica a wato wannan wasa da za su fafata. Ko 0-0 aka tashi, Barcelona ba ta da asara ko na minti guda, ta shiga zagaye na gaba da wannan ƙwallo guda ɗaya da ta zira a ragar ƙungiyar ta Benfica a wasan farko da suka fafata tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu. Wasa yake ƙwarai da gaske, Barcelona ta tsira da abin da take buƙata, lissafin ya kai mata a daidai wannan gabar. A daidai wannan lokaci mai horas da 'yan wasan Barcelona Hansi Flick ya bayyana cewa yana alfahari da rawar da 'yan wasan su suka taka a wannan kara'a. Ya ce sama da mintuna 40 da ko ce sama da mintuna 70 suka fafata. Ya ce tun a minti na 22 aka ba da jan kati wa ɗan wasansa na wato baya, ɗan wasa Pau Cubarsi, inda ya bayyana cewa rawar da suka taka bayan wannan jan kati shine abin da ya sake alfahari da tawagar 'yan wasansa. Ya bayyana cewa tawagar 'yan wasan sun sa jiki, sun buga ƙwallo, sun buga ƙwallo a matsayinsu na ƙungiya guda ɗaya, sun kuma Kuma taka rawar gani a jimilla, sun kuma haɗa kai domin ganin cewa sun cici ƙungiyar tare da tare gida a matsayin su na ƙungiya gabaki ɗaya a wannan kara ƙwarai da gaske. Ya bayyana cewa rashin zira musu ƙwallo ma shine abin da yasa yake ƙara jin daɗi, yake kuma ganin cewa tabbas sun taka rawar da ya kamata a ce an jinjina musu a wannan wasa da suka muza. Ya ce ƙwarai da gaske Barcelona tana da mai tsaron raga mai nagarta, tana da mai tsaron raga mai kyau, kuma ya ceci ƙungiyar ta Barcelona a wannan wasa da suka fafata. Hansi Flick ya bayyana cewa wannan jan kati da aka ba ƙungiyarsa tabbas jan kati ne wanda bai ji daɗinsa ba, kuma abin da ya burge shi shine martanin da 'yan wasansa suka mayar bayan wannan jan kati, inda ya bayyana cewa ƙungiyar ta Barcelona a daidai wannan lokaci wannan wasa bai kare ba, wasa na biyu tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu zai kasance akwai sarƙaƙiya a cikinsa. Ai a nan kam dama ne a gare ku na ganin kun bisa ne ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica an wuce wajen. Don kun taka rawa ko shakka babu a wannan wasa ba, na ga maka ƙwararriyar rawa shine sunan wannan rawa da tawagar 'yan wasan Barcelona suka taka a wannan wasa. Bature zai ce maka professional performance. Abin da suka kenan a wannan wasa, ko shakka babu sun cici kansu, sun kuma tsira da abin da suke buƙata a wannan wasa. Sai me kuma abin da ake buƙata a daidai wannan lokaci a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona? Ina kallon su a sansanin su suna ta bayani, suna nan suna ta jawabi ƙwarai da gaske. Bara dai mu jira mu ga zagaye na biyan da wasan zai kasance, dan wasan bai kare ba tukuna. Amma tawagar 'yan wasan baya wannan sakamakon nasu ne, kamar yadda manya ya faɗa, ce Sir Alex Ferguson ya gaya musu a shekarun baya. Yawa tawagar 'yan wasan baya su za su ci maka kofi, 'yan wasan gaba kuma su lashe maka wasa. Kuma kaga 'yan wasan baya na Barcelona tabbas sun taka rawa gamsasshiya a wannan kara domin ganin cewa sun tabbatar ƙungiyar su ba a zira mata ƙwallo ba. Kuma bayanin Rafinha, dama ɗaya da ya samu guda ɗaya ta kuskure ne suka tafka suka bashi wannan kaza ya cinye ta. Kuma da yake ƙasar rabo da sa'a, ya buga ƙwallon ta ɗan taɓa kafan ɗan wasan baya na ƙungiyar ta Benfica, shikenan. Wallahi ina a raga magana ya riga da ya kare, sakamako ya samu buƙatar su ta biya cikin kwanciyar hankali a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Mutumina, idan muka biye Barcelona ba za mu karkare faifan bidiyon nan ba. Ka san me? Mu je shagon Alhaji na shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a wannan mataki mu karɓi wannan sako. Idan muka fito daga shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, sai mu je mu ba mu ga bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG magani a wannan shago, dan tabbas suna buƙatar sa. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ta shammace su, ta kuma doke su a wannan kara. Kuma gashi ƙungiyar ta Liverpool ita ma ta shiga zagaye na gaba a wannan kara, ko in ce wasa na gaba a wannan kara tsakaninta da ƙungiyar ta wato PSG a filin wasa na Anfield da rinjaye mai kyau a hannunta bayan rawar da mai tsaron raka Alisson Becker na ƙungiyar ta ka san me? Bari mu karɓi wannan sako kawai sai mu dangana a daidai wannan lokaci filin wasa na Parc des Princes, wasa da jerin ƙungiyoyin guda biyu suka fafata. Tabbas watan Ramadana ya zo, wata mai albarka ƙwarai da gaske. Akwai mutane waɗanda suke da gwagwarmaya da suke fama da shi dangane da cututtuka wanda suke ba su matsala wajen azumtar wannan wata mai albarka. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kawo maka sauƙi a ko ina kake a faɗin duniya wajen ganin cewa ka samu sauƙi dangane da ƙalubale daga ɗaya daga cikin cututtuka waɗanda suke kawo damuwa wa mutane wajen ganin cewa sun azumci wannan wata mai albarka ko shakka babu. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kawo maka magani na musamman na wato cutar ulcer, wanda wannan cuta ta kasance cuta da mutane daga sassa daban-daban suke gwagwarmaya da ita, musamman irin wannan lokaci, wajen amfani da wannan wata mai albarka su samu lada mai nauyi ko shakka babu. Wannan magani ƙwarai da gaske magani ne wanda aka shirya shi na musamman saboda wannan cuta na ulcer, kuma an shirya shi ne saboda a taimaka maka ka samu sauƙi ka kuma yi bankwana da cutar ka baki ɗaya, domin ganin cewa ka samu ka azumci wannan wata mai albarka ƙwarai da gaske, watan Ramadana. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya so maka da wannan magani na ulcer wanda yana ɗauke ne da ɓangarori guda biyu. Akwai babban shiri da za a yi maka domin ganin cewa ka yi bankwana da wannan cuta, akwai kuma ƙaramin shiri. Kamar da suka bayyana, magungunan ɓangarori ne guda biyu, babban haɗi da kuma ƙaramin haɗi ko shakka babu, kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar. A shekarar da ta gabata, mutane daga sassa daban-daban a faɗin duniya sun yi amfani da wannan magani kuma sun samu nasarar yin bankwana da cutar ulcer da yardan Allah, sun kuma azumci wannan wata mai albarka ƙwarai da gaske. Idan kana so ka kasance ɗaya daga cikin su, ka lalubi shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, ka ce musu tabbas maganin cutar ulcer nan na musamman kake buƙata wanda aka shirya domin ganin cewa an taimaka mutane da yardan Allah sun yi bankwana da wannan cuta na ulcer cikin wannan wata mai albarka ƙwarai da gaske. Ka dangana wannan shago, ka lalube su akan lambobin wayansu 07033773112 da kuma 08025307274 domin ganin cewar ka samu sauƙi, ka yi ban kwana da wannan cuta na ulcer gabaki ɗaya, ka kuma samu rufin asiri, ka yi azumin ka cikin kwanciyar hankali ƙwarai da gaske. Allah ya ba mu ladan niyya, Allah kuma ya ba mu lada ƙwarai da gaske na azumtar wannan wata mai albarka.
Mu tsallake waɗannan bayanai daga shagon ana ruwa Habal Medicine a wannan mataki, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG da Liverpool filin wasa na Parc de France, inda a nan aka barza wannan wasa, kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ƙwallo ɗaya tag da ɗan wasan ta na gaba Harvey Elliott wanda ya shigo daga benci ya zira shine ya tabbatar da cewa ƙungiyar ta shiga wasa na biyu a filin wasa na Anfield da wannan rinjaye a hannunta, tikitin dangana wasan kusa da kunce dab da na kusa da na ƙarshe kwata final a wannan gasa na cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Magana ta gaskiya shine Liverpool a wannan wasa shegen duka aka mata. Maganan gaskiya, ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ita ta mamaye wannan wasa gaba ɗaya. Ta mamaye wasan, sun riƙe ƙwallo fiye da Liverpool, sun kai hare-haren zira ƙwallo fiye da ƙungiyar komai rinjaye wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG na ga maka. Kai da na zauna na kalli tawagar 'yan wasan ƙungiyar, irin alƙalmar ƙididdiga da ake furda bayan wasa, ni da kaina na zauna nake tunani nake cewa to yanzu idan na haifi yaro, idan ya zo ya kalli wannan wasan a shekaru masu zuwa ya tambaye ni ya aka yi ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ta rashin nasara, zan sha wuya kafin gamsar da shi. Sai dai kawai ce masa dama zura ƙwallo shine bambanci a duniyar ƙwallon kafa. In har ƙungiyar ka ta zura ƙwallo, duk wannan lambobin zancen banza ne. Shine kawai abin da zan gaya masa a daidai wannan lokaci. Lokacin muna magana da Ibrahim Dawakin Dakata, ina ga a hutun rabin lokaci da an tashi wasan yake bayani cewa tabbas ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ta inganta, tana taka rawa, amma duk rawar da zaka taka a gasar cin kofin zakaru in dai lilo bai yi rawa ba, to aikin banza kake gaya maka. Aikin banza ne, shiriritar banza ce kawai. Kuma wani lokaci matsalar ka tara yara ƙanana a tawagar ka kenan, babu gogiya ko na minti guda. Ka kalli Bradley Barcola, matashi ne yanzu yake tasowa. Ka kalli dan wasa Kvaratskhelia, shi ma yanzu yake tasowa. Kalli tsakiyar fili Joao Neves, gwanda ma Fabian Ruiz gogaggen dan ƙwallo ne kuma tabbas ya ba da iyakar gudumarsa da zai bayarwa. Sai ɓangaren tsaron baya kana da menene sunansa, captain ɗin nan Marquinhos, yana taka rawa ƙwarai da gaske shi ma a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG a daidai wannan lokaci. Amma 'yan wasan gaba dukkan su ƙananan yara ne, shi yasa ƙungiyar ta PSG ta yi gwagwarmaya. Amma fa ƙaramin yaro ya shigo daga benci su ma a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, Harvey Elliott ya zira wannan ƙwallo. Kuma kaga Darwin Núñez shine mutumin da ya shigo shi ma ya ba da tallafin wannan zira ƙwallo a cikin sansanin ƙungiyar. Amma kuma mutumin da dole mu majinjina shine mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, Malam Alisson Becker. Idan bai biya kuɗin da aka zuba aka ci kuno shi ba, a wannan kara ya kammala biyan kuɗin gaba ɗaya. Magana ta gaskiya kenan, ya nuna cewar ƙwarai da gaske wannan rawa da ya taka rawa ce da za a dinga misali da ita a ko'ina. Duk da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG tana iya kallon wasan ta ce ba su yi sa'a ba, saboda me? Ibrahima Konate watakila ana iya tabka muhawaran cewar ya kamata a bashi jan kati saboda laifin da aikata da ya kamata a ce an ba da bugun da kasir tsaron gida a wannan kara. Amma alhajin Allah ga maka, mai tsaron raga Alisson Becker shine kasance bambanci tsakanin jerin kungiyoyi guda biyu. Kaga shi ma mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG Gianluigi Donnarumma an samu dama guda ɗaya tak da ya kamata a ce ya ceci kungiyarsa da sakamako a wannan kara, amma me yi? Sai aka ɗauko ƙwallo a raga kawai ya kwafsa, ya ba da abin da ba a yi tsammanin zai bayar ba a wannan wasa tsakanin jerin ƙungiyoyi guda biyu a daidai wannan lokaci. To shine inda lissafin ya kwaɓe ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG a daidai wannan gaban wannan wasa da suka fafata tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Na ga maka, lokaci ne da ya kamata shi ma ya ba da martani kamar da mai tsaron ragar ƙungiyar ta Liverpool ya shafe wannan wasa gaba ki Alisson Becker yana ba da martani gabas da yamma, kudu da arewa. Kai, wannan nasaran nasara ce ga mai tsaron raga Alisson Becker na ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. Nasararsa ce shi kaɗai in ga maka, kada ka ɗora nasarar ma akan kowa. Mai tsaron ragan nan fa ƙwallo 27 aka kai hari ake ƙoƙarin zira masa a ragarsa, ya ture tara daga cikin su. Malam Kvaratskhelia nan maye ne, amma kuma duk mai tarsa bai kai Alisson Becker ba. Usman Dembele na bala'i, duk bala'insa bai kai Alisson Becker ba. Dan wasa Bradley Barcola na ƙungiyar ta PSG yana wuta, yawa wuta yake yi, ana bin sa da fetur, amma duk inda ya doshi Alisson Becker na da kankara zai sa shi ya daskare gaba. Abin da ya dinga yi musu kenan. Mutum za su gama ƙwallon su duka sai sun zo su buga ƙwallon ya ture. Desire Doue ma da ya shigo daga bisani ya yi ta ƙoƙarin zura ƙwallo wanda ya kai harin zura ƙwallo ɗaya mai kyau, mai tsaron ragar ya ture. Kai, a tarihin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a gasar cin kofin zakaru ba a taɓa samun mai tsaron ragar da ya taka irin wannan rawa ba a tarihi kamar da bayanai suka tabbatar. Kuma magana ta gaskiya shine duk da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ta sha wuya, maganin gaskiya sun sha wuya. Dan na ga maka ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a wannan kara harin zira ƙwallo biyu suka kai, suka zira ɗaya tak daga ciki. Mai tsaron raga wannan ƙwallo guda ɗaya tak aka kai harin zira shine mai tsaron ragan yana gara tura kuma ta shiga zare. Ana tsammanin su zira ƙwallo 0.27. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ana tsammanin su zira ƙwallo 1.82, harin zira ƙwallo 27, kuma ƙwallo guda ɗaya har guda tara Su ne ƙwallayen da mai tsaron raga ture a daidai wannan lokaci. Kai, ban ji mamaki ba da na kalli kalaman mai horaswa Arne Slot kafin wannan wasa. Yace ya so a ce su samu ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica, amma hakan bai samu ba. To gashi yanzu tabbas sun biya sakamakon hakan ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Akwai sauran wasa a filin wasa na Anfield ƙwarai da gaske a daidai wannan gaba, amma kuma idan ba mu jinjina Arne Slot din ba ma dangane da yanayin da ya shirya tawagarsa ba, ba mu kyauta masa ba. Ƙwarai ku da gaske da lissafin ya kwaɓe, abubuwan suka ƙi tafiya yadda yake so, abubuwan ba su tafi yadda yake tsammani ba, sai sauya 'yan wasansa na gaba gaba ki ɗaya. Ya sako Darwin Nunez, ya saka ɗan wasa menene sunansa Harvey Elliott. Kaga wanda ya shigo da wanda ya shigo, ɗaya ba da tallafi, ɗaya zara ƙwallon aka tashi a wasan. To in baka jinjina masa ba ya za a yi? Ka san kuma ya saba. Wannan ƙaramin aikinsa ne. Duk wasa idan ta rincaɓe Liverpool sai ga ya sauyi waɗanda baka yi tsammanin za su yi wani ƙoƙarin kirki ba, sai ga sun taimaki ƙungiyar ta samu abin da take buƙata. A radon Allah a wannan kara ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ta kunce zani a kasuwa. Dan na kalli basho na ƙungiyar yana ci tura mun wasu menene menene din yana kuka da sauransu, na ce ah to dama ka gamu da waɗanda suka fi ka iya hakan ya za ka yi. Ba wata ka san ita ƙwallo haka take. Hayaniya a ƙwallo duk aikin banza ne, wai ka riƙe ƙwallo a shafa a buga a je a kai harin zira ƙwallo duk ba shi ba ne ƙwallo, musamman a gasar cin kofin zakaru. Babana idan baka san ina ne zare yake ba, baka san ina lilo yake ba, to tabbas an barka ba. Shi yasa Real Madrid za su yi ta ba mutane mamaki a gasar cin kofin zakaru, dan su ba ruwansu da duk irin waɗannan abubuwa. A ƙwallo ma Madrid baka taba ji an ce sun zo suna wannan ba ni baka, an ce sun mamaye wasa, a sun kawo wannan, a sun ba ruwansu. Kawai a ɗauko ƙwallo a zare shi kenan. Shi yasa suka fi kowa lashe gasar ta cin kofin zakaru, dan ita dama sakamako take buƙata. Tawagar 'yan wasan PSG sai dai a ce sun yi ƙoƙari, sun riƙe ƙwallo sun mamaye wasa. Tawagar 'yan wasan Liverpool kuma za a jinjina musu sun sha wahala, dan sun yi aiki tukuru. Na gaya maka sun yi aiki. Mai tsaron ga Alisson Becker ya yi aiki, ya kafe kai da fata, ya dukufa ka'in da na'in, ya kasa sakamako ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Dama me ake buƙata? Sakamako ake buƙata. Yawa sai dai ai addu'a wa Liverpool, ya hukunci sai da addu'a a PSG a ce musu Allah ya kiyaye na gaba, Allah kuma ya ba su haƙurin wannan rashi, shikenan. Amma bayan nan ba wani abu da za mu ce musu ga maka. Yawa su yi haƙuri, su jira kawai zagaye na gaba, wasa na gaba in za a fafata su yi yunƙurin ɗaukan wani abu a cikin sa. Amma su sani duk rawar da za su taka in dai ba ta zira ƙwallo ba ne, aikin banza ne kawai. Mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, mu ji sauran bayani da muke ɗauke da su a gasar cin kofin zakaru, kafin kuma mu dangana birnin Manchester sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, shirin su na tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad a ƙasar Spaniya. A sansanin ƙungiyar ta Arsenal a daidai wannan lokaci, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal tarihi ta kafa a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, wanda ƙungiyar bayanai sun tabbatar da cewar karo na farko kenan da ta lashe wasanni ɗaya har guda biyar a jere a gasar cin kofin zakaru tun shekaran wato kakan shekarar 2005 zuwa 2006, wanda a wannan kakan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta kai wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai kamar yadda bayanai suka tabbatar. Arsenal a wannan kakar tana da 'yan ƙwallo har mutum 12 daban-daban wanda suka zira mata ƙwallo a raga, wanda sun zarce kowace ƙungiya a wannan gasa na cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Abin ya bani mamaki ko shakka babu, musamman bayanin cewar ƙungiyar bata taɓa lashe wasanni guda biyar a jere ba tun nasarar da ta samu na kaiwa wasan ƙarshe a kakan wasan shekara ta 2005 zuwa 2006, wanda a ƙarshe ya sakamakon wannan wasa ya kasance an duke ƙungiyar ta Arsenal, wanda wannan wasa idan baka manta ba ko a wannan kakan shine kakan da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta duke Real Madrid Thierry Henry a filin wasa na Santiago Bernabeu. Shine maganin da shugaban magoya bayan Arsenal Barista Umar ya ƙara nanatawa na cewa baya so su tunkari Real Madrid a wannan mataki. Madrid suna da hatsari ni in dai a gasar cin kofin zakaru ne tsoron sa nake jin gama gaskiya. A ko ina ne zan iya cewa eh za su iya yin gwagwarmaya, za su iya yin tangal-tangal, za su iya tashi faɗi, amma ka rabu da su a gasar cin kofin zakaru. Ko ka doke su in saura minti 3 ne to ko akwai sauran wasa. Kai ko saura minti 1 ne alƙalin wasa bai busa tashi ba to baka doke Real Madrid ban ga maka. Yau wajen ni tuntuni na riga na sallama lamarin su gabaki da wannan gasa na cin kofin zakaru, sai dai abin da kawai Allah ya shikenan, magana ya riga da ya kare. Za mu zuba ido a tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid mu ga ko in ce Arsenal din mu ga yadda abubuwa za su kasance. Dan na ga Martin Odegaard tare yana bayanin cewa tabbas in har ƙungiyar ta wato Arsenal ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid tabbas wasan zai kasance musu wasa na musamman da sauransu. Na ce to dai yanzu duk ba wannan ba, kun gama da ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSV ƙwarai da gaske, dan 7-1 ba ƙaramin sakamako ba ne sosai ma kun kafa tarihi, kun yi kaza kun yi kaza, duk dai magana bai kare ba tukuna sai kun tunkari Real Madrid, za mu san wani tarihi za ku iya kafa a wannan kara tsakaninku da wannan ƙungiya. Ka san me lokaci ya da za mu dangana sansanin Manchester United gasar cin kofin Europa mu ji inda kwanan zancen yake.
To a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, shirin su na tunkaran gasar cin kofin Europa shine inda bayanai suka karaɗe sassa daban-daban a cikin sansanin wannan ƙungiya. Tunda ka sani suna shirin tunkarar Real Sociedad ne a wannan gasa, tabbas akwai ɗiban 'yan kallo a cikinsa, tunda Real Sociedad ta kasance ƙungiya ne wanda ake ganin za ta ba da matsala ƙungiyar ta wato Manchester United. Tun kafin aje ko ina, mai horar da 'yan wasan Manchester United Ruben Amorim ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci ba su da abin da ake buƙata domin ganin cewa sun lashe wannan gasa. Inda ya bayyana cewa lashe wannan gasa ma gabaki ɗaya ba zai taimaka ƙungiyar ya sauya mata kalubalen da take fuskanta ba a daidai wannan gabar. Na yi shiru na ce Ruben Amorim ya kware a daidai wannan lokaci, na ga alama wajen ganin cewar ya rage tsammanin magoya baya, ya rage komi da komi da magoya baya suke tunanin cewar za a same shi a cikin sassani na wannan ƙungiya ta wato Manchester United. To Manchester United ƙarfe 6:45 za su kai ziyara filin wasa na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad, filin wasa na Anoeta. Magana ta gaskiya shine mu dai lokacin za mu sha ruwa, mu yi sallar magariba, mu je mu dawo tukuna. Eh, in mun zo shan ruwa ne, mun zo cin abinci, za mu tsaya mu gani wai shin za mu iya ɓata lokacin mu kalli wannan abin da Manchester United za ta yi ko ba za mu iya ba. Magana ta gaskiya kenan a daidai wannan gabar. United a daidai wannan lokaci game da ka sani, amma fa da na kalli bayanai da suke fito a wannan gasa, abin ya bani mamaki. Nake kai ko dai ƙungiya guda biyu muke da shi ne kam. Muna da wacce take buga gasar ajin Premier da sauran gasanni, muna kuma da wacce take buga gasar cin kofin Europa. Kaf nahiyar Turai duk na ban cire maka kowace ƙungiya ba, United ne kaɗai a wannan gasa na cin kofin Europa da gasar zakaru ba doke ta ba. Ita kaɗai ne ba ta yi rashin nasara ba a waɗannan wasanni. Ta karkare a mataki na uku a gasar cin kofin Europa a wasannin rukuni, ta kuma samu nasarar lashe wasannin ta ɗaiɗaiɗaiɗai har guda biyar a jere da suka gabata. Yauwa, guda biyar a jere fa na gaya maka. Real Sociedad ita kuma ta kare ne a mataki na wato bakwai, ko in ce mataki na 13 kai a wannan gasa, inda sai da ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Midtjylland da ci 7-3 a jimillar ƙwallaye, ta kuma ta samu nasarar dangana zagaye na 16 a wannan gasa. Kamar yadda na gaya maka, a daidai wannan lokaci akwai ɗan takaitaccen matsin lamba akan mai horo sa Ruben Amorim na ganin ya lashe wannan gasa, amma yana iya ƙoƙarin sa ya tura wannan matsin lamba, ya rage tsammanin da ke cikin zukatan magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United a daidai wannan lokaci. United na ga maka a wannan kakar ita kaɗai ne ba a doke ta ba a nahiyar Turai, canjaras guda uku, nasarori guda biyar a jere a wasannin ta guda biyar da suka gabata a wannan gasa. Galatasaray ta zira ƙwallaye 19, Lazio da Tottenham sun zira ƙwallaye 17, su ne ƙungiyoyi guda uku kacal da suka fi Manchester United zira ƙwallaye a wannan gasa na cin kofin Europa. Abin akwai abin mamaki a ciki ko? To a tarihin ƙungiyar ta Manchester United gabaki ɗaya an bayyana cewa harin zira ƙwallo da take kaiwa wanda ya kai matakin wato 18.18 shine mafi kyau a tarihin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Kai ƙalubale ga Ruben Amorim kawai da tawagar 'yan wasansa na ganin sun ci gaba da tafiya akan irin wannan mataki. Dan daga lokaci na ƙarshe da suka murzale da a gasar cin kofin Europa zuwa yanzu, abubuwa da dama sun sauya a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. To shine dai, amma kuma ƙungiyar ta Manchester United rashin nasara ɗaya tak take da shi a wasanni guda takwas a ƙasar Spaniya. Sevilla ce kaɗai ta doke su da ci 3-0. To kaga ko dole wannan ya ba su ƙwarin gwiwa na tunkarar wannan wasa ta hanyar da dace. Bruno Fernandes da togar 'yan wasan ƙungiyar sun sani cewa dole ne su ɗama ɗamara da kyau, su ci gaba da taka rawar gani ta hanyar da ya dace a cikin waɗannan wasanni, dan shine kaɗai daman da suke da shi na dangana gasar cin kofin zakaru a kakan wasa mai zuwa da kuma samun wani abu a nahiyar Turai tare da samun wani kofi a wannan kakan. A gefe guda ita ko Real Sociedad tana nan tana gwagwarmaya. Wasannin ta guda biyu da suka gabata, Real Madrid da Barcelona sun duke ta, inda a gasar La Liga take mataki na 12, kuma tana da rashin nasara ɗaiɗaiɗai har guda biyar a cikin wasanni takwas da suka gabata a gasar cin kofin La Liga a shekara ta 2025. Suna mataki na tara a gasar cin kofin La Liga na ga maka. Maki 12 tsakaninsu da ƙungiyar da ke mataki na huɗu, maki 10 tsakaninsu da ƙungiyar da ke mataki na biyar. Wataƙila kana iya cewa alhakinsu da kuma fatansu na dangana wata gasa a nahiyar Turai a kakan wasa mai zuwa ya karkare da su din ma a gasar cin kofin Europa. To shine bayanin a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Sociedad ita ma. Real Sociedad a tarihi bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ba ta taɓa tsallakewa zuwa zagaye na gaba ba a wannan gasa na cin kofin zakaru daga zagaye na 16 a wato ƙarni na 21, kamar da bayanai suka tabbatar. Ba su taɓa doke wata ƙungiya kuma daga ƙasar Ingila ba a filin wasansu. Nake to ga dama ne wannan mai kyau ga Manchester United, inda Manchester United ɗin rashin nasara ɗaya ta take da shi a wasanni shida da suka murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad.
Ƙungiyoyin guda biyu suna gwagwarmaya a wannan mataki fa, amma United tana da dama mai kyau. Matsala na da su shine ko zaka iya zama kai sharhin ka baki ɗaya Manchester United ɗin nan, sai su rusa sharhin naka a cikin kankanin lokaci, su sa ka zama kamar baka san me kake ba ma. Wala ka suke baka isa kai sharhi ya zama da cewa wani lokacin za su iya tabbatar da cewa kai daidai, wani lokacin kuma tsiyarsu za su yi kawai in ga maka su tabbatar da cewa sun baka kunya cikin kwanciyar hankali. Kai, goyon bayan Man United fa sai masu ƙarfin imani gaskiya akan ƙwallo. Mu da imanin mu ya gaza, shi yasa ba za mu iya ba. Magana ta gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United mai horas da ita Ruben Amorim ya bayyana cewa a wannan mataki yana ganin cewa matsalar tawagar 'yan wasansa ba wai matsala ne na salon wasa da yake amfani da shi ko dabaran wasa ba. Ya ce yanayin ƙwallo da suke buga ne, hanyar da suke bi wajen buga wasanni shine inda damuwan yake. Ya bayyana cewa a wannan mataki ƙungiyar ta Manchester United tana da damuwoyi da yawa, kuma suna aiki tukuru domin ganin cewa sun shawo kan waɗannan matsaloli gabaki ɗaya a daidai wannan lokaci. Ya bayyana cewa har yanzu mai horosu a cewarsa yana ganin cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United din tana buƙatar abubuwa daban-daban domin ganin cewa ta taka irin rawar da yake buƙata a wasanni kamar da mai horosu ya bayyana. Amma duk da haka Amorim ya bayyana cewa yana da cikakkiyar ƙwarin gwiwa akan wannan tawaga, kuma ba zai sauya komai ba a daidai wannan lokaci, zai ci gaba da ya ƙoƙarin sa domin ganin cewar ƙungiyar ta bashi abin da take buƙata a yanda ake da kuma irin salon wasa da yake amfani da shi a daidai wannan gabar. Ina goyon bayan ka. Wannan kalaman naka ƙwarai da gaskiya ka suke. Kar ka yadda ka sauya saboda wani, kar ka yadda ka sauya saboda wai ƙungiyar tana gwagwarmaya. In ka sauya yanzu, sabuwar kakan wasa idan ta zo nan ma zaka ce zaka sake faruwa ne daga farko. Duk wanda zai iya koya ya koya yanzu, ka ba su aron lokaci. Ƙarshen kakan wasa idan ta zo in kai cefa ne, yawa daga nan ne za mu fara ganin ƙwarai da gaske tabbas abin da kake so kai zai aiki ko ba zai aiki ba. Tun daga shi Patrick Dorgu shi kadai ya zo ya sauya abubuwa da dama a cikin sansanin Man United, mutum ɗaya kenan. Ina ga in ya samu damar sayan mutum biyar, ya abin zai kasance? Ka hada da Patrick Dorgu mutum shida kenan, abubuwa za su tafi. Amma kuma matsalar shine babu kuɗi a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Kasar Sifaniya za su dangana birnin San Sebastian a daidai wannan lokaci su tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad. Mutumi na a jami'in dan wasa Anthony na ƙungiyar ta Manchester United ya ceceki Ruben Amorim da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, tunda ka san shi ma wato Anthony a ƙasar ta Sifaniya yake murza lida wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Betis. To jami'in dan wasa Anthony ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci suna biyayya ga duk abin da mai horaswa Ruben Amorim ya faɗa, amma bai cewa ba su yadda ba ko na minti guda da sharhi da ya dangane da Anthony da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Betis din da Manchester United a daidai wannan lokaci, inda ya bayyana cewa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United din abin da ba su fahimta ba shine ta ya za a ce dan wasa da ba a bashi cikakkun mintunan da suka dace ya murza leda ya kuma nuna iyakar iyawansa ba, a yanke hukuncin cewar bai gamsar ba kuma ba shi da abin da ake buƙata. Yanayin da yake murza wasa ba yanayin yadda mai horaswa yake buƙata ba ne. Ya ce Amorim a wannan lokacin da Anthony ya bar United ya murza wasanni guda 15 da ya horas, amma Anthony wasanni 9 ya buga a cikin 15 din, ya buga mintuna 259. Ya ce mintuna sun yi kaɗan, amma jami'in nasa ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci Anthony ya samu kwancin hankali a ƙasar Sifaniya a birnin Seville ta wannan ƙasa, inda ya bayyana cewa yana ganin a daidai wannan lokaci tawagar 'yan wasa da dama yawa a cikin sansanin Manchester United suna barin ƙungiyar su dangana wasu kungiyoyi su taka rawar gani, inda ya bayyana cewa yana ganin matsalar ita ce yadda aka tafiyar da Anthony a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, kuma yana ganin shi ma yana ɗaya daga cikin waɗannan 'yan wasan wanda in sun bar Manchester United tabbas suna taka rawa, kuma gashi ya gani. Ya ce abin da yake bashi mamaki shine yana tunanin matsalar ba wai a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester United ɗin kaɗai take ba, a'a matsalar ko in ce yana ganin matsalar ba wai akan 'yan wasan take ba, matsalar tana kan ƙungiyar ne a daidai wannan lokaci. To ka dai ji bayanin jami'in dan wasa Anthony da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Yanzu ya riga toni kabarinsa, ya ma saka kansa a ciki, saura abu ne shi dan zai wuya Amorim bai bar shi da wannan ƙungiya da irin waɗannan kalaman da jami'in sa yake. Billahi lazi, ka san halinsa ai, ka san halinsa baya wasa ko na minti guda. In ƙarya ka tambayi Marcus Rashford. Kai mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea kafin mu kammala ta a birnin Madrid a daidai wannan lokaci. Tuni dai tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea suka isa ƙasar Denmark a daidai wannan lokaci, shirin su na tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Copenhagen a gasar cin kofin Conference. 6:45 shine lokacin da wannan wasa zai gudana. Ku doke su kawai, dama ne mai kyau a gare ku na ganin cewar kun da kan matakin nasara bayan gwagwarmayar da kuka yi a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Ba ruwana da mu tsaya mai wani dogon sharhi da Allah, ba mu da lokaci, azumi ake yanzu.
Yau mu yi magana akan abin da zamu yi kawai mu watse, shine rufin asirin mu, amma mu ɓata lokaci akan wata karawar Benfica da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta, ko in ce karawar menene sunan su, Chelsea da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Copenhagen. Haba, ba wani abu da muke tsammani illa iyaka Chelsea da doke Copenhagen, shikenan. Magana ya riga da ya kare cikin kwanciyar hankali, na ga maka wannan magana ko shakka babu. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Chelsea Enzo Maresca ya bayanai ƙwarai da gaske dangane da tawagar ƙungiyar. Ga gane wasan ma bashi da muhimmanci a gare su, cewa ya mai tsaron raga wato Robert Sanchez shine zai tsare raga a ƙungiyar ta Chelsea a wannan kara, inda ya hasashen cewar dan wasa wato Cole Palmer yana iya fara wasa karo na farko a wannan gasa na cin kofin Conference a wannan kakar. Yace Gwande Bugaci yana jin daɗi, yana taka rawa a sansanin atisaye, yana buƙatar mintuna a wannan gasa, yana so ya tallafa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Yace Gwande buga gaskiya dan kuna buƙatar sakamako a wannan kara ƙwarai da gaske ruwa a jallo. Maresca mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Chelsea ya tabbatar da cewa ɗan wasan sa na gaba Romeo, ko in ce ɗan wasan sa na tsakiya Romeo Lavia ya dawo cikakkiyar atisaye tare da tawagar 'yan wasan ƙungiyar. Ya bayyana cewa Trevor Chalobah ya shirya, inda ya tabbatar da cewa Bernard Badiashile da shi da Wesley Fofana su ma sun da cikakkiyar atisaye tare da tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Ku doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Copenhagen shine rufin asirin ku tsakanina da ku. Shine kawai abin da zan ga muku a daidai wannan gabar. Yawa in ba ku doke Copenhagen ba kuma haɗuwar mu ba zai kyau ba ko na minti guda tsakani da Allah a daidai wannan lokaci. Amma za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea wannan kara da za su yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Copenhagen zagaye na 16 a gasar cin kofin Conference ta nahiyar Turai. A sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ta shiga tattauna dangane da sabon kontragi da ɗan wasan ta na tsakiya Rodri kafin mummunan rauni da ya samu. Amma abin da rahotannin ba su ƙara bayani akai ba shine shin an koma tattauna ne ko ana jira wani lokaci ne kafin a koma wannan tattauna a gaya abin zai karkare tsakanin ɗan wasan da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. To bari mu zuba ido, mu kasa kunnuwanmu, mu ji inda bayanai za su fito. In ba su sabunta kontragin ba, ai tun da yana 28 ne, jerin ƙungiyoyi daban-daban za su zo su ɗauke shi. Dan wasan da ke riƙe da kambun Ballon d'Or kenan fa a daidai wannan lokaci a duniyar ƙwallon kafa. Kaga ko dole ne a yi rububin ɗaukan sa. Real Madrid irin sa take buƙata a halin yanzu, ƙungiyoyi daban-daban a nahiyar Turai za su yi yunƙurin ɗaukar sa domin ganin cewa ya zo ya sanya musu riga ya kare kambun ƙungiyar. Ruben Dias shi ma ɗan wasa ne wanda an bayyana cewa an dakatar da tattauna dangane da sabunta kontragin sa ne a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a daidai lokacin da City ta mai da hankali akan kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu tare da wato sabunta kontragin ɗan wasa Erling Braut Haaland kafin a dawo kansa. To shi ba ma ta shi ba. Bernardo Silva bayanai sun tabbatar da cewa shi dama sai a ƙarshen kakan wasa ne City take zama ta dubi kontragin sa a ga yadda abin zai kasance, saboda yayi yunkurin barin ƙungiyar ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. To shi yasa suke ta wannan nazari a kodayaushe a ƙarshen kowane kasuwa a gaya makomar ɗan wasan za ta kasance. Ƙarshe za su yanke kontragin ne yanzu da kansu ai, tunda da ka yi ta so ka tafi, ka so ka je PSG abin bai yi ba, ka zo ka je ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona duk Pep ya ɗan kashe kanta, yawa ya yi iya ƙoƙarinsa domin ganin cewa ya ajiye ka. Ai matsalan ƙwallo kenan, gashi yanzu ƙaryar ka ta ƙare. Wallahi yanzu sallamar ka za su yi su maka korar kare. Mu kori Manchester City mu karkare ta a birnin Madrid a daidai wannan lokaci. To a sansanin ƙungiyar ta Real Madrid, Carlo Ancelotti mai horas da 'yan wasan Real Madrid bayanai sun tabbatar da cewa ya nuna takaicinsa ƙarar a fili dangane da damammaki da tawagar 'yan wasansa na gaba suka barar a ƙarshen karawarsu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Nace ban ga laifinsa ba ko na minti guda. Ya kamata ya korafi, ya kamata ya nuna ɓacin ransa, ya kamata a ce Real Madrid ta bisu ne wannan kara da ƙarin ƙwallo guda ɗaya gabaki ɗaya a wannan birni na Madrid, wasa na farko da suka murza da ƙungiyar ƙwallo gaba ta wato Atletico Madrid. Amma hakan bata samu makwarai da gaske. Shine inda nake tausaya mai horaswan da tawagar 'yan wasansa a daidai wannan lokaci. Ka gane Kylian Mbappe dan wasa ne wanda bayan karkare wannan wasa bai nuna jin daɗi ba ko na minti guda a fuskansa, dan an ɗauko hotunansa gabas da yamma, kudu da arewa, an karaɗe shafukan sada zumunta da su, ana bayyana cewa dan wasan bai ji daɗi ba, dan ana tashi shi kai tsaye ma ya dangana ɗakin canjaka. To yanzu Real Madrid an bayyana cewa lissafin ta ya shiga matakin ta yi yunƙuri na ganin ta da Kylian Mbappe kan ganiyarsa ne. Na gane shi ma rauni yana ɓata masa lissafi ƙwarai da gaske. Raunin da ya tafi ba wani rauni ba ne ba fa na musamman, ciwon haƙori ne, ko da yake haƙori fa shegen abu ne gaskiya. Ka tambayi Nura Wailari idan ƙarya nake. Haƙori na da hatsari. Amma tun daga nan Mbappe ya nuna kaman Mbappe farkon kakan wasa baya kan ganiyarsa, baya jin daɗin yadda abubuwa suke tafiya, baya taka rawa, baya gamsarwa ko na minti guda. Na ga Eliasin Awwal na Real Madrid ya zo yana ta korafi, yana ta kuza a shari'a Vinicius Junior shi da Kylian Mbappe ba su kyauta ba, sun barar da dama kaza da kaza. Nace masa kar ya damu, wasa na biyu za su biya, kar ka kwantar da hankalinka, za su biya ƙwarai da gaske a wasa na biyu za su biya ka bashi, kar ka damu.
Kwarai ku da gaske, amma dai Real Madrid dole ta yi aiki tukuru akan Kylian Mbappe, dan ya kamata ya samu ya da kan ganiyansa, dan yanzu ne ake buƙatar sa. Yanzu yanzu ne kaga yanda ya tashi a karawa da City gida da waje, ya zura uku a nan, ya zura ɗaya a can. Haka suke buƙatan ya dinga taka rawar gani a irin waɗannan wasanni. Real Madrid kenan haka take ita. Wannan lokacin shine lokacin ta, lokacin da 'yan wasan ta suke taka rawar gani. To ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasan Real Madrid wanda tabbas ya taka rawa, ya ba da gudunmawar da ake buƙata a daidai wannan lokaci shine ɗan wasa Federico Valverde. To Federico Valverde, bayanai sun tabbatar da cewa a mintuna 70 na wannan wasa dan wasan an bayyana cewa jikinsa ne ya fara nuna cewa ba zai yi ba. Yau dan haka raunin ya fara magana. Ka san akwai wani harin zura ƙwallo da aka yi yunkurin kawar Real Madrid wanda a nan idan ka lura ya dan ba da kasuwa gaskiya. Ya dan sake harka. To a nan ne ya fara jin cewa akwai dan ciwo da yake ɗauke da shi a jikinsa, kuma yana ganin kamar ya kamata ya fice daga wannan wasan. Ya ci gaba da buga ƙwallon haka ba. Tsabaragen maye da shi. Sai da aka shiga minti 82 ne yake kai abin ba zai yi ba. Ya ja hankalin Carlo Ancelotti, yake masa kai ina sauyi yake buƙata a cire shi. Shikenan Carlo Ancelotti ko ya sauya shi, dan ya san shine kadai bindigan da yake da shi a daidai wannan lokaci wacce take cike da harsashi. Na ga maka in zai harbi daga nan har ina ne zan ce maka ba inda harbinsa ba zai ji ba inda Federico Valverde ne. To shi yasa kawai ya sauya shi, shikenan ya fita. Ya gangara a hankali tafi abin sai zagaya har ya je wajen zaman sai samu ya zanna. Ba an cire shi dan wani abu ba ne. Yau an cire shi ne saboda a kiyaye shi daga wani abu wanda zai hana shi buga wannan wasa na biyu tsakanin Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid. Idan ni ne Ancelotti ma hutar da shi zan yi ƙarshen mako. Billahi lazi ma zagi na sai dai su zage ni. Ku gama kuza kuzan a shariyar ku, in mun doke Atletico ni ma an rama. Shikenan hanka abin duk ba wahala ai. Shi ya san ana zagin sa ne ya faɗa, ka san kafin karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ina ne Manchester City, yake ai ya san akwai masu zagin sa kuma za su zage shi, kuma abin da zai faru ya shirya wannan zagi kuma da za a yi masa. A to shine lissafin a daidai wannan lokaci. Real Madrid ta sani in ta doki Atletico Madrid muna iya cewa yanzu kamar kai tsaye ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal za ta tunkara. Malam na ga Arsenal suna ta baki. Ɗaya daga cikin magoya bayan sa a nahiyar Turai ya bayyana cewa tabbas suna da dama mai kyau na doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid akan Atletico Madrid, cewa yana son Real Madrid ta dangana zagaye na dab da na kusa da na ƙarshe kwata final a wannan wasa da za su murza a wato wasan dab da na kusa da na ƙarshen, kamar da bayanai suka tabbatar. Ya bayyana cewa Real Madrid za su fito, za su ga harin zar ƙwallo, kuma a nan ne za su duke ƙungiyar, inda ya bayyana cewa Atletico gida za su zauna, za su ture su kuma hana ƙungiyar ta wato Arsenal ganin wani abu mai kyau a wannan kara. Na ce masa alhajin Allah ka ji tsoro, Madrid tana da hatsari in ga maka. Kaga Madrid a gasar cin kofin zakaru, Allah kar ka taɓa yin addu'a Allah ya haɗa ka da su. Billahi lazi a wasa guda biyun nan ba Allah za su nutsar da kai. Sai an nutse wallahi shikenan za su nutsar da kai ko su fito. Haka suke, suna da mugun hatsari na ga maka. Na ga wani na ta bayanin wai ai ba wani hatsari suke da shi ba, a sai an haɗu ne in har ana da mai horoswa wanda yake da zuciyar da zai iya fita ya tunkare su, zai doke su kaza da kaza. Nace to shikenan sai a gwada a gani, a sai a gwada. Pep Guardiola ma ya gwada ya gani babu riba a lamarin gaba kiɗa. Sau ɗaya ka ci taɓa dokiyar Real Madrid ne ya shiga zagaye na gaba ya lashe wannan kofin, amma duk haɗuwa insha Allah sai sun doke shi. Haka suke, suna da mugun hatsarin ga maka. Ko da ba za su ci kofin ba sai sun tabbatar sun nakasar da duk wata ƙungiyar da suka tunkara a wannan gasa gaba ki ɗaya. Ka ji tsoron su, kai addu'a Allah ya raba ka da su, shine rufin asirin ka. Kai ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a ƙarshe bayanai sun tabbatar da cewa tana nazari ne dangane da ba da aron ɗan wasa Arda Güler da Endrick, wato ƙungiyoyi da ke gasar Bundesliga ta ƙasar Jamus. Dan suna ganin cewa a daidai wannan gabar abin da suka yi da Achraf Hakimi shi da Dani Carvajal lissafin ya tafi yadda suke so, kuma shi yasa suke tunanin ba da aron 'yan wasan su je wannan ƙasa ta Jamus su murza leda. Wataƙila suna ganin a wannan wajen in suka samu isasshen lokacin taka wasa zai iya taimaka musu inganta kansu su da cikin togar Real Madrid su yi yunƙurin samun rigar taka wasa a ƙarshen kowane mako da kuma tsakiyar mako a gasar cin kofin zakaru, kamar yadda bayanan suka tabbatar. Ɗan benci dai kamar zai bar Madrid yanzu kam. Kai a daidai wannan lokaci da ka ƙarshen wannan tattauna, kar ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai akwai na kake a faɗin duniya a koda yaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.